Tana zagin sa, ta raina shi, tana faɗa da shi, za ku iya da kuwa da ita har ƙofar gida. Ta zage ka, ta zagi mahaifinka, ta zagi iyayenka, ta zagi danginka. Sai ka zauna he kake ta addu'a Allah ya shirye ta. Kana bata kanka lokaci ne mala. Allah ko kai addu'a Allah baya karɓa. Akwai ba ku gane ba? Da mala in zaka canja ta ka nemo mai hali irin naka, ta je ta nemi dan tasha irin ta. Ba matan zaman ka ba ne. Saboda alkhabisatu lil khabisin wat tayyibatu lit tayyibina. Mutanen kirki na matan kirki ne. Mata 'yan tasha kuma na 'yan tasha ne 'yan uwansu. Ka fahimci wannan? So wannan ba a mata nafila wai Allah ya shirye ta. Duk nafilan ka za ta tsotsa ruwan kanka ne. Ko rabu kawai, ba matarka bace. Ka ji wannan? Mutum na biyu, mutumin da aka karɓi kuɗin sa, rajulun ne. Mutumin da lahu malun, yana da dukiya, sai ya bayar wa wawa ya ce sai kasuwanci. Ka buɗe shago sai ka ɗauko wawa sai ka saka a shagon. Bai iya lissafi ba. Sai kake ta addu'a ai komi dai sai to ai dai gyaru. Eh? Yawa, to kasuwancin zai tsaya? Yawa, kana bata kanka lokaci ne. Wallahi idan za ka yi nafila na shekara 1000 ba abin da zai canja. Ƙarshe za ka zo ka ga daga kai sai kanta. Kun gane? Wannan shine mutum na biyu. Mutum na uku, mutum ne da hakkinsa yake hannun wani, sai ya zo ya zauna yake ta nafila wai hakkin ya fita. A'a, ka kama hanyar da hakkinka zai fita? Mutum ne ya karɓi bashin ka naira 50,000 kuka yi da shi, ƙarshen sati zai baka kuɗinka, ka bi shi ya ki, sai ka zo ka kama nafila raka biyu a masallaci ya baka kuɗinka. Allah ya sa ya baka kuɗinka. Kana ta addu'a kana sallah, malam ka kai shi wajen civil defense ka karɓi kuɗinka. Ɗauke shi ko ka kai shi mene police station a matse shi a baka kuɗinka, ko a sai da wani kaddararsa a baka kuɗinka. Allah da ya ce ka yi nafila raka'a biyu domin neman buƙata, shi kuma ya fitar da hukumar me? Hukumar 'yan sanda. Shi ne gaskiyar magana kawai. Kuma wannan Allah cikin kaddararsa ya sa kai kotu, ka kai shi kotu a karɓa ma kuɗinka kawai, period. Ina fata an gane. So wa'annan abubuwa guda uku ba a addu'a, ko kai addu'a kansu aikin banza kake yi, ba sauyi. An gane? Ba sauyi. To shine malamai suke kafa dalili ƙarƙashin wannan, suke cewa to kaman shi wannan na da bambanci da shugabanci da Allah ya jarabce ku da mummunan shugaba a zalimi akan ku. Za ku yi addu'a Allah ya kawar da shi, amma fa sai mene? Kuma bayan haka sai kuna kawar da magana, inkari da mene da nasiha. Ba za ku ja bakin ku ku shiru ku ce za mu kawo masallaci mu yi ta addu'a ba. Eh, addu'a zai iya kawo sauyi akan shugaba azzalumi, amma fa dole fa sai an mene, in ya zalunce ku sai kuna magana. Saboda la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. In an zalunce ka, ka ce an zalunce ka, amma baka koma gefe ka makale shi kenan tankame shi kai shiru da bakin ka ba. A'a, wannan ba tsarin musulunci ba ne. An gane wannan? Wannan kenan. So saboda haka ya kamata mu gane wannan karatu. Ka gane da kyau maganan cewa ɗan da aka haifa, miji ne ya auro mata biyu, yadda aka je aka karɓo aurenki, aka je aka karɓo auren kishiyanki. Baki da lafiya hajiya, ko kina wari, ba kya wanka. Yawa, saboda haka miji bai ji yana da ƙoƙarin kusanci zuwa gare ki ba, ki gyara halinki, ki daina ɗoyi, ki dinga wanka. Ita kuma uwar gida tana wanka. Ki tafi wajen uwar gida je biya bukatansa, sai ki zo ki ce wai ɗan da aka samu wai ɗan shege ne. A ke da shekiya da auren ta ya aka yi ɗan da aka zauna aka ɗaura aure da shaidu da komi, uwarsa tana cikin gida, ta yaya aka ya zamo shege? Ta wani hanya? Ga ubansa nan ga uwarsa, ta yana zai zamo shege? Ke dai kina wari ki gyara jikinki kawai, ke dai kina ɗoyi ki dinga wanka. Shine kawai gaskiyar magana, shine gaskiyar magana kawai. Ina fata an gane. To saboda haka akwai matan da ba su da adalci, ba da ta gyara jikinta ba, kitso daga wata sai wata, kanta wari. Yawa, yadda manzo Allah ya umarni akan mutum musulmi ya dinga rage gashin hammata da gashin al'aura. Yawa, wata sai ta shekara 20 da gashi a jikinta, wata ta shekara mene, ta shekara 10 ba aski a jikinta. Ya miji ba zai ƙara aure ba?
Kina ɗoyi, duk lokacin da kika wuce wari kike yi. Da ta gama al'ada ne ba wanka malam, bata san ma me ake kira da suna miski ba, ballantana ta nema. Yawa, wanka ne a sati bai fita yi sau biyu ba. Wata ko shigewa ta yi, wallahi tallahi sai ka ji kaman ka eba da gudu. Allah wallahi malam, wai matan aure ne a haka, shigewa fa kawai za ta yi, amma ɗoyi take yi. Allah ne ce to wasu mazajen gaskiya suna ƙoƙari wallahi tallahi. Yawa, shine akwai wasu cikin ɗaliban ana karantar da su, sai ka samu wata malama mace ka ce da Allah kai ki magana ma wance ta dinga wanka a makaranta ba, tana shigowa wezan ajin zai canja. Wallahi malam, wallahi wannan mijinta na ƙoƙari. Aji fa ta shigo amma iskan cikin ajinsa ya canja, zunzurutun warin da take yi. To wani irin zama mijin daidaita wannan? Yawa, saboda haka mata su gyara halinsu kawai shine. Ku gyara halinku, ki dinga wanka, ki dinga gyara jikinki. Matan annabi gasa suke wajen gyaran jiki. Ana nufin gyaran jiki fa ba fa ki je ki nemi ciko a baya, ciko a baya, ciko a gaba ba. Yawa, a'a, ba wannan shine gyaran jiki ba. A'a, ki kintsa jikinki wajen yin wanka da ɗage wari a jikinki. Shine. Kanki wata guda baki kitso ba, ba dole ki wari ba. Ai ba kwarkwata ba, har tsutsa sai an samu a kanki. Shine. To wannan shine matsalar su. Da an zo an fara maganar kishiya kuma ta komu duniya wala ta komu. Ita ba ta tuna cewa warin da take yi ba ta dinga tunawa ba. Ba ta tuna ɗoyin da take yi, ba ta tuna mijin haƙuri yake yi. Duk ba ta tuna wannan. To Allah ya kyauta. So kuma maza a ji tsoron Allah a dinga sayan sabulu. Shine. Eh, ai akwai mazan da su yanzu sayan sabulu da omo su fa sun ma cire shi ne a mene, a tsarin gidansu. Akwai namijin da omon gidansa da sabulu rabon da ya saya har ya manta. Kuma akwai wasu al'amura da maza suke gabatarwa, wallahi wannan ba ƙaramin kuskure ba ne mala. Duk lokacin da kake gani akwai wani nauyi an ɗauke maka ya zame maka sauƙi, in dai hakkinka ne, to wallahi ka sayo fitina cikin gidanka. Ai yadda shari'a ta ce maka qawwam ɗin nan, kana ƙauɗin nan, ka tsaya ƙauɗinka kawai, kar ka sauka akan ƙauɗin nan. Ka sayi sabulun gidanka, ka sayi omon gidanka, ka dinga duba matarka alal akalli in kana da hali bayan wata 3, bayan wata 6, ka dinga saya mata su inna waya da sauransu. Yawa, su shimi, su brace, su wannan brazier ɗin nan da su fanta haka ka saya mata. In baka saya mata ba zai saya mata? Akwai matan da wallahi rabban da miji ya saya mata irin wa'annan kayan tun na kayan aure. Wata sai ta daure shi ta sa a jikinta. Wata tana saya bai ma sani ba, ba ruwansa ko a jikin shi. Wayannan su dan kamfai ne da sauransu da aka samu an dinke shi, an dinke dinkin dan kamfai. Dan kamfai mace sai ta dinke ta saka a jikinta tana matarka. Kai asara wallahi. Shine. Kai asusu mana. Da ka karɓi kuɗin wata ka tafi 2000 ka 3,500 ka je ka siyo mata guda biyu, duk wata ka dinga sayan guda ɗaya kana bata. Amma ka za a zo a tara, shi yasa dole ta wuce tana wari. Yawa. To dan kamfai ne yake jikinta tun na zamanin Shagari. Shi take sawa har yanzu. Mala, sama da shekara 10 shi take mulmulawa har yanzu. Ya yage an dinke, ya yage ta toshe ta daure kullum. Kuma aka zai ga wata bazaura a waje wanda wani ya gama al'amarinsa shi ma ya dawo da ita, ita ma wahalan cikin gida da rashin abinci ya kore ta. Yawa, wahalar da taka take sha a cikin gida ta motsan nan, kake ganin jikinta ba madara yanzu. To irin wancan wahalan bazauran da ka gani ita ma haka aka mata ta fito. To yanzu ubanta ne ya riƙe ta halama mamaki, ko kuma awara da kosai da take yi ta dan daga komadanta, ruwan awara ya daga ta. Sai ka zo ka ganta yanzu kake so ka auro ta. Na gida ita ma saya mata ruwan awaran ka gyara ta ka gani yadda abin zai dawo malam. Allah ma liman. Na gaya maka mutanen mu ba su da adalci wani lokaci. Wallahi mazan nan da kake kallon mu fa wani lokaci mu ma fa sai a hankali ma liman. Eh, ba ma san gaskiya ne kawai. Shine mutum ne to wai yana so ya ga matansa a kintsi amma bai so aljihunsa ya tabu. Alaji, Dole fa ita mace, dole fa malam, dole fa sai fa an bata fa. Dole fa sai ka sayo. Yawa, sai ka sayi hoda malam, sai ka sayi mai, sai ka sayi sabulu, sai ka sayi turare in kana da hali. In babu ne sai ka yi haƙuri. In babu wannan abu ne na daban. Kana fama garin gidanka bai fi ƙarfinka ba sai a hankali. An gane? To sai an yi amfani da waɗannan. Shine sai kaga in ta fito ko da yaushe sai ka ganta kamar jiya ka auro ta. Sai kaga bazauran waje ba za ta dinga ɗaga maka hankali ba. Amma matarka a cikin gida tana nan yadda ka san tsohon silifas. Ga zaurawa a waje kuma. Mutum ba zai ji bakin cikin ya cire naira 5,000 ya ba wa bazaura ba. Amma matarsa ba zai iya bata 3,000 ba. Shine problem ɗinmu malam. So saboda haka gaskiya muna fa buƙatar gyara fa. Akwai gyara alaji. Allah ya shirye mu. Yawa, kawai shine gaskiyar magana. Allah ya shirye su, Allah ya shirye mu. Yawa. To saboda haka ya kamata gaskiya mu kula da hakkin matayenmu ƙwarai da gaske. Mata suna bukatan kulawa. In baka da shi wannan kuma wani abu ne na daban. In baka da shi ka san irin abin da zaka faɗa. Su kuma mata su san lokacin request. Da akwai matan da ba su da lissafi ne, ita ko da yaushe lokacin kawai sai ana tsakiyan fama da nagari kawai sai ta kama ganin turare. Kaga bata da lissafi ai wannan. Kina ganin ana kikikaka da taliyan cikin gida, kina maganan a sai turare? To turaren zaki shafa ko kuma mene, ko taliyan zaki ci? So komi komi li kulli maqamin maqal shine. Saboda haka ko da baka sai turare mai tsada ba, ka fita waje ka ga mai dan abin lalle ka ce a baka na 300 ka zo ka dasa mata, ba shi kenan ba? Yawa, ke kuma sai ki tattali. Mace ba a so ta dinga fesa turare ta mene, ta feffesa shi. Yawa, yana tashi har ki fito waje ana jin kamshin sa. Manzo Allah ma ya faɗa cewa iza kharaja al-mar'atu istasfarat ash-shaytan. Idan kika shafa turare kika fito kina kamshi maza suka ji, Allah ya tsine miki. So a cikin gidanki ake shafa kuma sai a yi tattali dan kaɗan, ki koyi tattali. Duk macen da ta zamo ballaga jaka, ba ki tattali akan manki, ba za ki tattali akan sabulu ba, akan omo ba ki tattali, akan turare ba ki san tattali ba, wala ke ballaga ce. Nahika an adawo kuma amfanin cikin gida shine baki san ki tattalin gawayi ba, baki san tattalin itace ba. Kai akwai jakan da kayanta ma bata san tattalinsa ba, a warwatse yake jaka kenan. Sai haƙuri shine, sai haƙuri. Saboda haka akwai halayya waɗanda ya kamata mata su gyara shi. Yawa, akwai wata baiwar Allah da ta zo take ce wai ayi wa maza nasiha, wallahi malam suna yin wani abin da bai kamata ba, wai sun je sun yi faɗa ne. Shine kwanakin baya ka san mun yi magana nake cewa ai in dai mace da ka ajiye mata biyu a gida suna maka faɗa, in dai suna faɗa, to gaskiya ni ina ganin cin abinci a gidan ya kamata ya kare, sai dai dusa. A'a, to ai malam rago ne in ya haɗu da tinkiya suke da kowa, ko tinkiya da tinkiya suke faɗa a cikin gida. Da zaran ya zama da sun fara da kowa a cikin gida, sun fita a jinsin mutane, sun koma mai dabbobi. Saboda haka sai ka nemi harawa da ruwa ka dinga ajiyewa inda ka fita. Eh mana, a to ba dai shinkafa ba ai. A banda shinkafa. Yawa, banda shinkafa. To shine wa mijinsu haka ya musu. Sun zo sun yi faɗa, ya musu magana su bari suka ki. To shine da suka zo suka yi faɗa kawai sai ya je siyo dusa abin sa ya zo ya ajiye. To kaka daidai kenan ai. Yawa, ya ce ba za a yi abinci a gidan ba tunda kun koma faɗa, to abin da ya dace da ku kenan. Daidai kenan. Yawa, sai ka nemi dusa ka kawo cikin gida, duk wanda lokaci yayi ta eba ta jika ta sha. Shine in kin gama sai ki daura ruwa akai, dan kin fita jinsin mutane. Dan ba dalilin sama ballantana na ƙasa da za a kawo mace abokiyar zama a gida ku zauna kuna faɗa da ita. Akan me? Zaman ki take yi ko ke zaman ki take yi? Da zaran kuka fara faɗa a cikin gida, to lalle nemi dusa kawai, gidan a daina cin taliya. Ka kawo jakuna a gida, nema mata dusa, ka nemi harawa ka ajiye, ci gaba da ci tana shan ruwa. Shine ai magana. To yau kuma dusa ne a gidan, ka ce yi ai dabbobi na ajiye yanzu, dan kun fita a jinsin mutane.
In dai za ku yi faɗa a gidan nan, to ku sani cin dusa yanzu aka fara a gidan nan. In ba haka ba, kowa sai ta ci da kanta kenan. Yawa, Allah ya sa mu dace. To saboda haka mata, ku ji tsoron Allah, ku gyara ɗabi'ar ku, ku gyara mu'amalan ku. Maza, ku yi ƙoƙari, kowa yi ƙoƙari ya tsaya akan hakkinsa yadda ya dace. Ku guji albazazzaranci. Duk gidan da ake albazazzaranci, Allah na iya jarabtan gidan. Akwai mata da yawa da in suka samu wadata bata san babu ba, saboda ita mahaukaciya ne, bata mene, bata tattali da tunanin cewa akwai ran da za a rasa. Duk gidan da Allah ya sa akwai wadata a ciki, to akwai ranar jarabawa na nan na zuwa. To ki shirya ma wannan jarabawan. Matukar kika ce albazazzaranci ne, baki san a adana a tattala shinkafa ba, baki san a tattala magi ba, baki san a tattala wato ainihin masara ba, duk wannan baki sani ba, baki san a tattala gawayi ba, baki san a tattala itace ba. Duk abin da kika samu a banzance kike yi, kuma bisa mugunta. A lokacin da kike gidan ubanki baki haka. Shine a gidan ubanta da ka samu da zaran an kunna wuta, ana zuwa za a ce mene, ana gama abinci da ce a ja bakin wutan a kashe, ki je ki kashe, kuma za ta kashe. A gidan babanta ne ba ta cika mene, ba za ta cika kurfo sai ya yi soro tukunna da gawayi ba, amma a gidan miji za ta cika. Alam matan Hausa da kake kallon su malam, han ai kawai Allah ya shirye su. Matan Bahaushe, matar Bahaushe malam, sai a hankali. Shine a gidan babanta za ta iya sanya gawayi ne, za ta sa shi dan daidai, ta kunna wuta, ta ɗaura abincin, zai iya kai awa 2 kafin ya girku. Amma a gidan miji ta ce maka sauri take yi, sai ta cika kurfo da gawayin. Yadda idan ka saya, ka san wani formula suke da shi, wai su kashe ka da mene, da kaya, kar ka ƙara aure. Yawa. Ai matanmu na Hausawa malam, sai dai Allah ya shirye su kawai. Da ta ga ka fara ɗan shining ko an maka promotion a wajen aiki, sai ta fara neman kuɗi ka. Ta yi ta yi ta aihu, ta tara ma 'ya'ya, ta kashe ka da 'ya'ya. Ai iya sayan omo ma ya ishe ka da Pampers. Ta yaya za ka yi kara kayan auren? Su ba lissafin su kenan kullum. Kullum lissafin kenan, ita dai kar a kawo wata. Ita dai kar a kawo wata, aikin kenan. Allah ya shiryar da mu. So saboda haka ya kamata ki sani kowa fa arzikinsa yake ci. Kowa arzikinsa yake ci. Saboda haka mata, ku gyara halinku. Ki kintsa kanki, ki gyara kanki. Shine ki zamo kina kamshi a gidan mijinki, ki dinga wanka. Wanka ba dole sai da sabulu mai tsada ba. Ko da kilin kike wanke kanki, falillahi alhamdu, kanki zai yi kyau. Shine Allah ya sa mu gane. Malam ya ce babi ne da magana babu itiyanin nisa'i qabla ihdasil gusli, babi da ya zo zai magana akan zuwa ga mace kafin mutum yayi wanka. Akhbarana Ishaq bin Ibrahim wa Yaqub bin Ibrahim, wal lafzu li Ishaq. Qala, suka ce haddathana Isma'il bin Ibrahim am Humayd at-Tawil an Anas bin Malik, daga Anas bin Malik ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ce manzo Allah tsira da minci Allah subhanahu wa shi tafa ala nisa'ihi, yakan kewaye kan matansa guda tara fi lailatin, a dare ɗaya, kowace kan shiga ɗakin ta biya mata bukatan ta fito ya shiga ɗayan ɗakin, bi guslin wahidin, da wanka guda ɗaya. Kaga wanda sai mu'jizan annabta. Shi yasa annabi mutum ne amma ba kaman ka ba. An gane? So saboda haka wannan ya gwada kenan wai satan ɗaki da suke faɗa haramun ne? Ha, ya kai da gidanka cewa kana satan ɗaki akan me? Shine za a magana satan ɗaki a ciki. Ya halatta ka je ka biya bukatanka, amma ka zama mai adalci, ka ji tsoron Allah, kuma ka sani in ka ci mutuncinta Allah zai mene, zai kama ka. In ka karkata zuwa ga guda ɗaya, zaka tashi ran tashin alkiyama da mene, da paralyze a jikinka. Duk wanda ka gan shi ran tashin alkiyama yana da mata biyu ya tashi da paralyze, to ya karkata kan ɗaya ne, yana sane. Amma idan ya zama da ɗayan ta yi asiri aka karkata kan ɗaya, to duka laifin ke da ki ɗauka. Kusan wannan namijin baya cikin hayyacinsa. Akwai matan da ba sa jin tsoron Allah, suna amfani da sihiri ne. Yawa, ana auro ta, to shikenan uwar gida ta zamo jaka a cikin gida. Akwai uwar gidan da kuma ana kawo amarya to ta zamo baiwanta. To dole mu zamo masu adalci, mu san me muke yi. Akwai abin da kuma kai ne da ka tsara abin. Za a tashi ne da ku tafi anguwa da kai da uwar gida da amarya. Wacce take ɗakin ka, idan kana da mota, ita ce a gaba.
Kada uwar gida ta ce uwar ƴaƴanka ta zo gaba, amarya ta bi baya. Kuma kada ka ɗauko amarya saboda ita yanzu sabuwa ne ka sa ta a gaba. Ko da wasa. An zo da tafi anguwa, wacce ta kake ɗakin ta ka ɗauka wa kanka tsari. Uwar gida tana zuwa ta zauna, ce yau a ɗakin ki ake, koma baya. Kawai ka dinga magana malam. Kuma sai kana dakatar da su fa, ka san ba hankali suke da shi ba. To su da kansu sukan ce ka san mu mata babu da hankali, haka suke faɗa. To kai kuma ka mata mu'amala ne mai cikakken hankali kaka zauna lafiya a gidanka, ba zai yiwu ba. Manzo Allah ma ya faɗa ce naqisatu aqlin wadinin ne, hankalinsu ba cikakke ba ne, kazalika kuma addinin su ma ragegge ne. Mace fa Allah ma haƙuri yake da ita, ba ta yin sallan wata guda, kai kuma ka ce kana so ka ganta cikakkiya. A'a, kana yaudaran kanka ne kawai. Malam, kaga mata, mace da ka ganta tamkar kamar misalin mota ne, idan ka sake sitiyari ba mene ba control, idan za ku shiga? To haka suke, sai da control. Duk abin da kake tafiya sai ana yi ana control ne. Saboda haka su sai ana yi ana tsare su, ba a barin su ka ce abin da ta ga dama cikin gida za ta yi. Ko da wasa, abin da yake na magana sai ka yi magana, abin da yake na gyara sai ka yi gyara. Duk iliminta sai kana tsare ta, tare tare ake da su. In ba ka ba kai da ta saka tagumi, wallahi sai ka yi tagumi sosai. Shine Allah ya kyauta. Saboda haka abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yake yi kenan, wannan babu laifi akai. Amma adalci, kar ka karkata zuwa ga ɓangare ɗaya, ka ji tsoron Allah. An ji wannan? Kowace ka mata adalci. Yawa, Allah ya sanya ka yi adalci ma kowa wajen zamantakewa, kowa ka mata adalci, amma Allah bai kallafa maka dolen dole in kana ɗakin kowace mace sai ka sadu da ita ba. Wannan ya danganta yanayin sha'awa ne da buƙata. Amma ka yi ƙoƙari ka mata adalci, ka yi ƙoƙari ka mata adalci. Wannan ƙazama ce, ba ta gyara jikinta, tana wari, ita ta saya da kuɗinta, ka mata magana ki gyara, ki gyara, abu ya gagara. Allah bai kallafa maka dole dole in kana ɗakin ta sai ka sadu da ita ba, ba wannan. Amma yi mata adalci wajen saya mata dukkanin wani abin da ya kamata da.